Bismillahirrahmanirrahim. A gaskiya Abubakar wawa ne, yanzu zaka gama da shi da kalaman yaudara. Bayan ya gama juya ta ne ya ijiye ta daram ya mika mata Alƙur'ani. Haf alwarnaki na nan. I, faɗi gaskiya da kika sani wani abu ko ya fito? Ka ji shi, ni ba abin da ya fito sai dai kai. To shikenan tunda kin ce haka ayi rantsuwa ina saurara. Diza ta dafa Alƙur'ani, ni Diza ina rantsuwa ga Allah idan mai ya maida ni inda nake, zan ga shi aure na kuma zan ba shi damar aure na. Idan ya aure ni zan yi zama da shi na amana, kuma har abada muddin bai cutar da ni ba. Ta jiya Alƙur'anin ya dube ta, yanzu kam na yarda da ke. Zan yi bacci har da munshari saboda kin yi rantsuwa da Alƙur'ani. Ina da tabbacin ba za ki saba ba. Ai in har zan saba ba zan taɓa yi maka rantsuwa da Alƙur'ani ba, saboda ba abun wasa ba ne idan ka saba ko shekara 100 ce Ƙur'ani sai ya kama ka. Ni na yi rantsuwa da Alƙur'ani kawai don ka samu natsuwa, amma ni na san a zuciyata ba zan iya rabuwa da kai ba. Ko ka san idan iyayena suka bijirewa auren mu kotu za ta ɗaura mana, idan ko kotu ta ki sai mu gudu mu ɗaura wa junan mu aure. Kar ki sa na suma mai da kalamanki, idan ka suma akwai ruwan sanyi a kusa. Haka zaki ce ko? Yi mana. Ni wallahi wasu lokutan nakan ce anya baka magance ni ba, tsanar da nake ma a baya ta koma so, sanda zan iya mutuwa a kansa. Shi kuma wanda nake so a baya idan aka bani kibiya na cika masa ba musu zan caka na tsane shi daidai da inuwarsa ba shi ba, ba ni son gani. Mai ango faɗi gaskiya ko dai ka ban na kurɓe ne? Ba abin da na baya kika kurɓe face Allah da ya dasa sona a kanki kuma ya cire soyayyar wani a tattare da ke. To shikenan tunda ka ce Allah bani jayayya, yanzu mai ya rage? Abu ɗaya ya ce da ita, menene shi? Ki bani kanki a yau ba tare da kosawa ba. Idan mun tashi yin sallah ce kawai zai sa a yi haka. Kai kam ki shiru kar ki yi min musu. Ni fa ba abin ba ne matsalata. Kar a illata ni kamar na baya. A baya bana cikin hayyaci na ne haka, amma a yau garo nake. Yaushe zan yi yunkurin illata farin ciki na? Allah ya tsare. Ya ciro wani magani a kwali, kin san wannan? Ta ce a'a. Maganin ƙarfin maza ne, dan yau sai da shan magani saboda za a yi concluding. Bayan ya gama sha ya buɗe wani kwali daban ya ciro tablet ya miƙa mata. Na mai ba ni son tambaya ke dai ki karɓa. Ya miƙa mata ruwa ta sha. Tana gama sha ya ɗaga ta ya sanya ta a gadon bayansa sai bedroom. Suna shiga ya sa sakata ya hana ni shiga. Komai yana da lokaci kuma dukkan tsanani yana tare da sauƙi. Mahaƙurci an ce mawadaci. Diza ta yi haƙuri yau ta ga ribar haƙurinta cikin hikima ta Allah. Allah ya sauƙaƙa wa Diza addu'o'inta. Sun yi tasiri akan Abubakar. Diza ji take al'amarin kamar a mafarki. Diza ba mafarki ba ne gaskiya ce Allah ne ya so kuɓutar ki. Ke dai ci gaba da gode masa a koyaushe. Rayuwar Khadija da Abubakar ya zo ƙarshe kamar yadda ya alƙawarinta. Yan har ta yi rantsuwa da Alƙur'ani zai mai da ita gidanta. To ya cika alƙawari yau Diza ta rasa inda za ta sa ranta saboda farin ciki, amma saboda ta san halin Abubakar idan har ya fahimci tana zumuɗi zai iya cewa ya fasa, sai isa ta kan ɓoye farin cikinta a duk lokacin da suke tare. Bayan ta fito daga wanka ne sai ya ciro mata wani dan ƙareren ƙananan kaya ya ce ta sanya. Ta dube shi ta ce, "Diya ni dai na fi son kayan da na zo da shi in koma da shi. Da kaya na ka bani na sanya, idan aka ganni da wannan kayan ai sai a ce a ina na samu." Khadija duk abin da nake yi sai na yi tunani a kai nake aikatawa. Kar ki yi tunani dan kin yi min rantsuwa da Alƙur'ani shikenan. Akwai ƙa'idoji na mataki-mataki dole ki yi biyayya da su. Saba su kamar kin rusa tafiyar ki ne. Saboda haka duk abin da na ce ko na umarce ki just obey. Kin ji ko? Ina ji. Kayanki a ranar da kika zo na cire na ƙone su, tunda na kawo ki gidan nan ban bar ki kin yi aikin wahala ba. Dukan da na dinga yi miki ma yanzu ba alamar sa a tattare da ke, kuma duk wanda ya ganki ya san kin yi zama da ni na jin daɗi a goshe yake, ba yunwa a tattare da ke, ga jikinki sai sheƙi yake yi. Kwai ai president ba za ta nuna miki jin daɗi ba. Na daɗe da karanto abin da yake cikin zuciyarki. Za ki koma gidanki ne kina mai cewa mijinki da danginki sace ki aka yi, sai yau Allah ya kuɓutar da ke. Amma idan aka ga yanayin jikinki da kayan da ke jikinki kowa ba zai yi na'am da maganar ki ba. Duk wanda ya ganki ya san a wajen daɗi kika fito. Dole ki sa kayan nan, gashi nan kaya ne na marasa mutunci. Haka za ki sanya ko ɗan kwali babu. Ba na buƙatar ki sanya mayafi, ban amince da ki sa ba. A warwaraye da sarka dole ki sanya su. Kin ga duk wanda ya ganki ba zai ce a gidan hillan kai kika dawo ba. Kin bani adres na gidanki har bakin ƙofar gidanki zan ijiye ki. Da zan haɗu da mijinki ma a lokacin da faɗuwa ya zo daidai da zama. Sai in damƙa ki a hannunsa in bayyana masa irin rayuwar da muka yi. In ko baya nan kin tsira, za ki sanya kayan ko a'a? Sai ki fasa tafiya. Zan sanya, na sani a inda akan komawa gida ne komai aka ce za ki amince. Kuma ki sani akwai rantsuwa da Alƙur'ani a kanki.
Gashi dukkanin sirrukanki a tafin hannuna suke, ina da makaman kashe miki aure ko kin saba alƙawari. Khadija, na san a zuciyarki kina shirya min mummunar wata nufi. Shawarar da zan baki, ki janye ƙudurinki. Idan kuma kina son tonon silili ki, kin san dukkanin sirrinki a tafin hannuna yake. Ina da hotunan tsirecin ki, ga sis bidiyo da yake turo min naki da namijinki. Idan na ce mun daɗe muna sheki ayarmu da ni da ke, ba mai yin mujadala a kai. Gashi kin fice kin zo guri na ba tare da izinin mijinki ba. Komai na ce ya zauna. Idan na ce kin biyo ni ne muka yi zaman dadiro, ba wanda zai masa. Balle na nuna bidiyon da muke sis da ke, ba wanda zai kalli wannan sai ce tilasta ki aka yi. Kin yi shi cikin jin daɗi da annashuwa, saboda haka hujjoji da makamai da nake da su sun zarce naki. A can cikin zuciyarta ta ce, Allah shine hujjana kuma shine makamina. Da shi na dogara, shi kaɗai ne zai iya rusa hujjojinka da makamanka insha Allah.
Me yake tunanin zai kasance da ke idan mijinki ya ji haka? Me yake tunanin iyayenki za su ce miki? Da wanne ido yake ganin duniya za ta dinga kallon ki? Na barki ki bawa kanki amsoshin su. Amma idan kika bi shawara ta, mijinki sake ki, na aure ki, ba wanda zai san irin rayuwar da kika yi daga ni sai ke. Idan kika bijire na mallake ki ta ƙarfin iko na, za ki raina kanki a hannuna, kuma na faɗa miki ba abin da yake gagara ta. Ban taɓa son wani abu na rasa ba. Kin ga example a kanki, na so na same ki a karon farko, to a karo na biyu ma sai na mallake ki. Idan kin so in mallake ki ta hanyar aure, in kuma kin ki in mallake ki ta hanyar karɓi, zaɓi ya rage a naki. Amma dai na yi rantsuwa da Alkur'ani, ya kamata ka gasgata ni. Ba zan ci amana ba, na faɗa maka. Na faɗa a baya kuma yanzu ma zan maimaita. Ƙur'ani ba abun wasa ba ne, ni da zan yi wasa da shi ba. A baya na maka alƙawarin da kake cikin jinya ba zan guje ka ba. Shin na guje ka?
Ya kamata ka yarda da ni. Ni mace ce mai cika dukkanin alƙawuran da na ɗaukar wa kaina. Saboda shi cika alƙawari wajibi ne ga musulmi da ya ɗauka. Na san kin faɗa hakan kuma kin cika, jaddadawa ne kawai nake. Kuma ina son wannan alƙawarin ma a cika. Diza a zuciyarta ta magana, duk mutumin da baya yarda da wani to tabbas bai yarda da kansa ba. Abubakar da ya yarda da kansa, bana tunanin zai dinga shakku da ni. Ka yi ko ma menene, amma idan na kubce ni da kai, haihata haihata. Idan za ki iya tunawa, a lokacin da na ce miki ina da sharuɗan da idan har kika cika su zan mai da ke gidanki, a lokacin sharaɗi na farko na faɗa miki kuma kin yi ƙoƙari baki kuskure ba. Sharaɗi na biyu shine dole ki sanya kayan nan, in kuma ba za ki iya sakawa ba sai mu yi zaman mu yi rayuwar mu. Diza ta dube shi, zan saka wallahi. Abubakar ya ce, za ki ji sharaɗi na gaba, a yanzu nake buƙatar ki yi shi. In kuma kin ga ba za ki iya ba sai mu zauna mu yi rayuwar mu har mutuwa. Ina sauraron ka, ta faɗa. Mika mata farar takarda ya ce ta karanta abin da ke ciki. Tana karantawa ta dube shi ta ce, haba diya, ya zaka min haka? Tunda ni na ce na ji na gani, zan kashe aure na yan aure ka. Ai ba sai na faɗa masa waɗannan kalaman ba. Oke, ba za ki iya faɗa ba? To ni ai hakan kin min daidai, sai mu zauna mutuka raba. To shikenan, zan faɗa masa. Ya dube ta, Khadija, ni fa na san ba kya so na, kawai kina karɓar uzuri na ne dan ki tsira a hannuna. Ni kuma ina rantsuwa da Allah in har ina raye sai kin zama ta ko da aure ko ba aure sai na mallake ki. Duk wanda zai yi kuskuren raba ni da ke zai bakunci lahira. Kar ki sa a ranki in kin fita a hannuna kin fita har abada. Ki daina yaudarar zuciyarki da wannan tunanin. Ki dinga sawa a zuciyarki kin tafi ne na wani ɗan lokaci, amma za ki dawo gare ni. Dan ni a rayuwa ban taɓa neman abu na rasa ba, kuma ba zan rasa a kanki ba. Idan kin ga baki dawo gare ni ba, to bana numfashi ko kuma ke ba kya numfashi. Ki rubuta kalamai naki ijiye. Na baki minti 5 ki haddace abin da take a rubuce a faifar nan. Kuskuren karanta shi tasirin zaman ki a tare da ni. Khadija ta ce, diye ya ce na'am my wife. Kin haddace ne? I ta ce masa. Ya ce ba na son kuskure fa. Dan ko awa ɗaya kika ce in baki dan ki haddace wannan rubutun nawa zan baki saboda muhimmancin sa. Na haddace wallahi, kuma insha Allah ba zan yi kuskure ba. Gudu ya ce ya zaro dalleliyan handset ya miƙa mata. Ta sa hannu ta karɓa, ya ce to ina sauraron ki. Na sa miki sim card naki a ciki. Ta karɓa ta yi kiran lambar Bash. Bash ringin da wayar suke yi ne yasa ya bar rubuce-rubucen da yake yi a ofis. Lambar da ya gani ana kiransa da shi ne yasa ya miƙe zumbur. Yana mamaki yana faɗin, Diza ta, my baby. Da ya kisan wayar sannan ya picking, sai ya ji ana ce masa, Bashir, ka yi mamakin ganin kirana ko? To ba abun mamaki ba ne, ni da ina nan a raye cikin kwanciyar hankali. Ina tare da namijin da na fi so na fi ƙauna a rayuwata. Tsawon rashin gani na da kake ina tare da shalilan maza wanda ya shayar da ni zumar soyayya ba irin ka ba. Sakarin namiji, zan dawo gobe gidanka in karɓi takardar saki na. Ina fatan zaka rubuta ka ijiye, kuma bana son saki ƙasa da uku, banza shashasha irin ka. Na yi nadamar aurenka, da tuntuni
Na san kai ba namiji ba ne, me zan yi da aurenka? Na tare ne a tsawon lokacin da kuke cigiyata da mijin da zai zama angona bayan na gama idda. Rayuwar da na yi da Abubakar, wato ango mai jiran gado, ya tabbatar min shi cikakken namiji ne. Bisa dalilin haka na bashi kaina tun kafin aure. Ya more, ni ma kuma na more. Kar ka manta, gobe zan zo karɓar takardar sakina. Ta sheke da dariya. Abubakar ya karɓi wayar ya ci gaba da cewa, ka dai ji abin da matarka ta ce, ba ta yi da wanda ba cikakken namiji ba, sai da mazajen ƙwarai irin mu. Ina fatan za ka fita neman magani don ka kasance cikakken namiji, kar ka rasa matar aure. Na barka lafiya. Shi ma ya sheke da dariyar ya kashe. Bash na gama sauraron kalaman ya zube a ƙasa. Messenjan sa ya ji kamar faduwar mutum, cikin firgita ya shiga ofis. Ya ga Bash yana faɗin, "Wayyo ƙirjina. Wayyo, wayyo." Ai masinja na ganin haka ya fice domin neman taimako. Ya shige wani ofis da ke kusa da Bash. Yana faɗin, "Ku taimaka, Alhaji ya faɗi bai da lafiya." Daman hira suke yi tuni dukkaninsu suka tashi suka nufi ofis ɗin Bash don ganin wanne hali yake ciki. Ba tare da ɓata lokaci ba suka nufi da shi teaching hospital. Cikin gaggawa Dakta suka karɓe shi. Aka fara duba shi. Ɗaya daga cikin waɗanda suka zo ne ya ce ya kamata a je a sanar da iyayen Bash halin da yake ciki. Haka ko aka yi, ɗaya daga cikinsu ya tafi gidansu Bash. Tare suka zo, Hajiya Umman Bash ta ce tana faɗin, "Ina ɗana? A nuna min inda yake in gan shi." Wani likita ne ya bata haƙuri ya ce, "Umma, dan Allah ki yi ta addu'a. Ɗanki yana buƙatar addu'a. Daidai wannan lokacin ki daina yi masa kuka. Zuwa anjima za a bar ki ki shiga." To na ɗan abin da ta ce ta nemi waje ta zauna. Ma'aikatan su ba da suka kawo shi suka ce wa Umma, "Mu za mu wuce amma za mu dawo anjima." Godiya ta yi musu suka yi sallama suka fice. Abubakar ya dubi Khadija ya ce, "Clap for her. Wannan tarkon nawa yayi gaskiya, kin yi ƙoƙari. Abu a rubuce, amma kin ga yadda kika yi acting, gaskiya da zaki yi film director za su yi kokawa a kanki, kuma za ki dinga samun award. Hatta dariyar da na yi ta a rubuce sai da kika yi ta a aikace. Kin cancanci in baki award. Wannan iPhone 8 da kika saka sim naki an bar miki, daman kina da iPhone 8 oganki ya ƙwace. To yau gashi na baki wata." Ta dube shi ta ce, "Dai da ka bar handset ɗin nan. Na gode." Ya dube ta ya ce, "Kar ba shi gani ya ce ni na baki ko?" "Allah ba haka nake nufi ba. Ai ko iya maganar da na faɗa masa a waya ya isa ya sallame ni. Ni dai gani nake yi da ka riƙe, idan muka yi aure ka ban da yafi. Idan aka yi aure abin da zan baki sai yafi waya. In kuma kina son ganin ɓacin raina kar ki karɓi wayar nan." Haƙuri ta bashi ta karɓi waya hannu biyu tana godiya. Ya ce, "Ko kefa, ai shaiɗan ne ke mayar da alheri. Yanzu mu je ki shirya ki yi kwalliya mu tafi." To, ta ce masa. Suna tafiyan ne ta ce, "Dai na ji a rubutun kana na ɗazu ka rubuta akan in ce gobe zan koma gida." "Eh, haka ne, ba saji ne. Dan in tafi da tunaninsa ne." Bayan ya raka ta ta yi kwalliya, tana gaban miro tana kwalliya, shi kuma yana bakin gado yana kallon ta. Bayan ta kammala ne ya miko mata kayan da za ta sanya. Yana mai cewa, "Ga kayan da zaki sanya." Tana ɗaga ta ga ƙananan kaya. Ta ce, "Diya, wannan kayan ai ba na shiga jama'a ba ne ba. Ka adana shi, ka yi ranar da na zama amaryarka sai in saka maka. Yanzu suturar da ya kamace ni ai namu na Hausawa ne. O kin manta ka shaidin da na yi miki a baya ko?" Ya dube ta ya ce, "Wannan kayan na yi niyyar ki saka idan baki manta ba. Na gindaya miki dokoki na da in ki na so ki koma gidan sakarar mijinki sai kin yi ki saka wannan kayan ma. Yana daga ciki. In ko kin ba za ki iya sakawa ba, ba zan tilasta ki ba. Ni ma na fi son zama da ke." Da ƙyar rigar ta shige ta, kuma ko cibiyar ta rigar bai rufe ba. Gashi duk wani surahan jikinta ya bayyana saboda sharara ne. Ta ɗauki skirt ɗin ma da ƙyar ya shige ta, mini skirt ne iya gwiwa. Kayan sun karɓi jikinta kamar Abubakar sai da ya auna shape nata tukun ya siyo. Tana juyowa da Abubakar ya ganta ya gigice yana faɗin, "Wannan yarinyar fa kullum kyau take ƙarawa." Ya je ya rungumo ta yana faɗin, "Diye diye, dole ne fa zai sa in rabu da ke. Ina ga in kin tafi sai na yi rashin lafiyar gaskiya a baya. Na wadat ƙarya, to in kika yi nisa da ni zan yi na gaskiya." Kwantar da ita yi bisa gado ya fara ƙoƙarin cire mata suturar da ke jikinta. Yana faɗin, "Diye, baki taɓa yin kyau kamar yau ba, kayan nan sun bala'in yi mai kyau. Kin tafi da tunanina da hankalina. Anya Diza, surar ki ba za ta zautar da ni ba? A duk lokacin da surar ki ta ɗimotar da ni nakan rikice na ji ni kamar taɓaɓɓe, ba na dawo wa hayyacina sai kin gamsar da ni. Diya, ke ta daban ce a cikin mata." Ta ce, "Diya, me kake nufi ne?" "Ki shiru, bana son ki ƙara ce min uffan." Yana cire mata kaya yana faɗin, "Kullum fa ƙara kyau kike, diye." Tuna hankalin Abubakar ya fara tashi, nutsuwa ta ƙaurace mishi. Ya ce, "Ina, ba zan iya haƙuri ba sai na."
A daidai wannan lokacin Abubakar ya gama ruɗewa akan Khadija. Shafa ta yake yi cikin salo da ƙwarewa yana kissing nata ta ko'ina kuma yana sambatu. Idan ka ga yadda ya ruɗe ka ce Abubakar ya fara sanin Diza. Ita ko Diza ta zuba wa sarautar Allah ido.
Cikin ƙanƙanin lokaci ya afka mata. Wani irin ihu da yayi ne ya sa na barin ɗakin na koma falo, domin har dodon kunne na sai da yayi jini. Abubakar bai samu natsuwa ba sai da ya samu tsawon lokaci. Gefe ya koma yana mai da numfashi tare da rungume Khadija, yana zuba mata kalamai masu daɗi kamar wata matar shi. Khadija tun lokacin da Abubakar ya fara furta ita ta fita hayyacinta, saboda yau na ƙarshe sai da ya ƙara ba ta ƙwaya ta sha tukun ya afka mata. Khadija daidai da motsi ta kasa yi. Abubakar bayan ya kammala ne ya nufi yin wanka. Khadija ko kuka ta fara tana faɗin, "Ya Allah ka kasance tare da ni. An sa na faɗin abin da ban yi niyya ba a waya. Ya Allah, ka san kalamai na bisa tilastawa ne na yi su saboda ba ni da mafita. Ya Allah, kai ne mafitan, ka warware min wannan matsalar ta inda ban sani ba. Allah sarki ba shi na san wannan kalaman nawa zai taɓa zuciyarka har ya haifar maka da wata ciwo. Allah ka ba shi sauƙi. Yau na ga illar social media. Ya Allah ka yafe min." Fitowar Abubakar daga wankan ne ya sa ita ma ta tashi, da kyar ta iya miƙewa saboda ba ta jin wani ƙarfi a tattare da ita. Ya dube ta ya ce, "Me za ki yi?" "Wanka mana." "Ai ba ke ba wanka, na fi son ki je gidan Bash ki yi, ya san kafin na kawo ki ma an yi. In kuma baya nan, a duk lokacin da ya dawo yana shafo ki zai ji danshin ruwa a kanki." "Haba diye, haka zan zauna da najasa a jikina kenan? Kai ka yi wanka ni ka hana ni, ban ga damar ki yi ba. Kuma kin san ba a tilasta ni akan abin da ban yi niyya ba. A je a gyara min kwalliya ta da ya ɓaci." Ba da ta iya, haka ta bi umarninsa. Bayan ta shirya tsaf sai ta ga hijabin da take sallah, aiko sai ta sanya ta nufi gurin Abubakar yana kallon ta. Ya ce, "A'udhu billahi minash shaitanir rajim." Ita ko Dija ta dinga waiwaye tana mai cewa a zuciyarta, mai Abubakar ya gani yake neman tsari haka? Zuwa ya fizge hijabin ya ce, "Da izinin wa zaki sa wannan?" Ita ko saboda ranta ya ɓaci ta ce, "Da izinin Allah mana. Ko ka manta ni musulma ce, kuma bahaushiyar musulma, Hausa Fulani. Ta ya zan iya fita da wannan kayan jikin nawa?" Saukar mari ta ji a kuncinta yana faɗin, "Kin san ke ƴar musulma ce kuma bahaushiya kike turo min nude pictures da sex video, ko kuma yau ne kika musulunta? Daidai da ɗan kwali ban amince miki ki sanya ba, balle mayafi. Minti 5 na baki ki same ni a mota. In ya gota an fasa tafiya har abada." Ya gaba ya barta. Khadija ta shafi kuncinta da aka mara, a zuciyarta ta ce, "Allah ya isa na, ni a duniya ma ban taɓa ganin tozarci ba sai a hannun tsinannen nan. Duka da mari shi ya fi komai sauƙi a gurinsa. Ya gama lalata da ni ya hana ni in yi wankan janaba, yanzu kuma ga sakamakon mari. Allah yana son mai yafiya, amma ni ba zan taɓa yafe wa Abubakar ba." Ta iso bakin motar da daman ƙofar a buɗe, ta shiga ta zauna ya shiga bakinta. "Yau zan yi missing my dear na, amma ba damuwa, zan jure, mutuwa ba ta da tabbas. Gwamma mu yi aure." Ya fesa mata foda. Daga lokacin Khadija ba ta san a wanne duniya take ba. Ya ja motar ya nufi Maiduguri, birnin Shehu.
Abubakar na amfani da foda ne saboda duk wacce ya sato kar ta san inda aka kawo ta, haka kuma in zai mai da su baya barin su sani. Yakan auna awannin da zai yi kafin ya isa, sai ya ɗan ƙara time a kai saboda tafiya da ta bata da tabbas, komai na iya kasancewa a hanya. Idan ko ya rashin sa'a yarinya ta farka kafin ya isa, yakan ɗaure mata fuska ya sa ta ta kwanta. Yana haka ne idan ya fuskanci ya wuce wajen checking point. Idan ko bai wuce ba, a bayan but yake tusa yarinya. Daman sun saba da jami'an tsaro. Suna gaisa ya ba su cin hanci sai ya yi gaba. Yana kawo yarinya inda ya kamata zai dire ta. Rayuwar da Abubakar ya ɗaukar wa kansa kenan na yin fasikanci da shirka. Bashi na kwance a gadon asibiti, umman na kusa da shi, ya dube ta ya ce, "Umma, Khadija ta ci amana ta. Ni ina nan zan mutu akan tashe, ita ta tafi gurin saurayinta ne tana zaman dadiro da shi." "Kai Bashir, kan rashin Khadija ya haukata min kai, ka san abin da kake faɗa kuwa?" "Umma, ina cikin hankali na, ba abin da ya samu kwakwalwata. Ɗanki kalo yake, ki yarda da magana ta. Khadija ta ci amana ta, ta ci amanar mahaliccinta, ta ci amanar iyayenta. Umma, na tsana Khadija, na yi nadamar sanin Khadija a rayuwata." "Kai Bashir, ya isa haka, ban taba tunanin zaka aibata Khadija ko wani ne yake aibata Khadija. Na san zaka ɗauki mataki a kansa. Amma yau kai da kanka kake jifanta da munanan kalamai. Bashir, ka samu taɓin ƙwaƙwalwa ne? Kullum nasihar da nake maka ka rungumi kaddara ka dinga addu'a, amma ba ka yi ko?" "Umma ta, ba naki bai samu saɓin hankali ba. Yana cikin hankalin shi kamar yadda kika sani." Ya miƙo mata wayar sai ya ce, "Ki duba receive call." Tana duba ta Gadiza. "Kin gani, ita ta kira ni ta faɗa min kalamai marasa daɗin ji. Har ni take cewa tana tare da mijin da ya fi ni komai. Ta yi takaicin aure na da ta yi. Ni ba cikakken namiji ba ne. Kuma in rubuta mata takardar saki uku in ijiye mata, gobe za ta zo ta karɓa." Umma Salati ta dinga yi ta ce, "Anya Khadija ce? Ba amfani aka yi da namban da aka yi haka ba don a raba ku ba? Khadija, ni na san tarbiyyar, kai ma ka sani ba za ta taɓa yi maka haka ba. Kamalar yarinya, ina ba Khadija ba ce." "Umma, wallahi ita ce, muryar ta ne." Da ta gama maganar ma ta kyalkyale min da dariya. Shine ma ɗan dadiran nata ya karɓa ya ƙara. To daga nan na.
Nan ne fa ban san inda nake ba, sai farkawa ne na ganna a gadon asibiti. Ga nan ban ai kira don ki tabbatar. Umma ta yi kiran lambar Diza ta ji yana ringin. Abubakar wayar na hannunsa, ita Diza bata ma san wane duniyar take ba tunda aka fesa mata magani har yanzu bata farfado ba. Abubakar na ganin mai kira tuntsiri da dariya yana faɗin, bari in ƙara haɗa miki bam. Hello ya ce, sai ya ji an ce masa ka ba mai waya wayarta. Da ita nake son magana. Ya ce ayya mai waya ga ta kwance bisa cinyoyina tana bacci. Ina mata shafa, kina iya faɗan duk abin da yake so. In ta farka in faɗa mata, kin san ba zai yiwu ba in tayar da sweetheart na akan wata ba. Kashe wayar ta yi tana haki ba shi dube ta ya ce yanzu kin gaskata ni ko Umma? Gobe ta shaida min za ta dawo, kar ka kuskura ta sauka a gidana, ta je gidansu. Umma numfashi ta ijiye ta ce gaskiyan Bahaushe da ya ce ba a yaban ɗan kuturu sai ya girma da yatsa. Gaskiya kar ka shaidi mutum, abin da Khadija ta yi ko a mafarki ban yi zaton za ta yi ba. Amma kanta ta yi wa, kanta ta cuta, ranar da na sani yana zuwa. Ko ka san ba ita ta yi fikin ba? To mai saurare, bari mu dakata a nan, shirinmu na gaba za mu tashi.
A Maryam, lafiya yake ta sauri haka ko ranar nan ba kya ji? Ke dai bari Zainab. Sauri nake yi zan je kantin kamshi in kwaso rabona. Kantin kamshi kuma? Kware kuwa kantin kamshi. Kar da yake ce mana baki da labarin shahararren shagon nan da ke cikin kasuwar Sabon Gari wanda yake a Jambulo Block A mai namba 226. Wanda suke sai da turaruka masu matuƙar ƙamshi da daɗi kuma ga sauƙi, abin sai wanda ya je. Kai kai ke ban gane ba. Mu da mu je ɗin ba sai ke mana bayanin kalolin turarukan domin mu zo da shirinmu. Don duk inda na ga kin fato tabbas wajen akwai kaya masu kyau. Ƙawata ba za ki gane ba. A taƙaice dai bari na faɗa miki kaɗan daga ciki, saboda sauri nake yi, kin san kayan siya sauka jiya, waɗanda suke ɗaukowa daga Saudiyya. Ke ban gane ba. Kina nufin har a Saudiyya suke ɗauko turaruka? Ai ba a nan ya tsaya ba. Ba a Saudiyya kaɗai ba har da Dubai suna ɗauko turaruka, shi yasa kika ji na ce miki kantin ƙamshi zan je. To ai ko idan haka ne, zan so na ji kaɗan daga cikin kamfanonin da suke ɗauko turaruka, domin ko nema ina so in taho da tawo zugar domin mu ziyarci wannan shago. Kai ƙawata, duk saurin nan da nake dai sai kin takura ne. To bari dai in faɗa miki kaɗan daga ciki. Kin ga shi wannan kamfani da zan faɗa miki yanzu wato Almas. Suna sai da su Arabian Oat ne da su Burmi Oat. Shi kuma wannan kamfanin a Indiya yake. Sannan akwai Surratti, shi ma kamfani ne kuma suna ɗauko kaya a cikin shi, shi ma a Saudiya yake. Akwai Nasim, akwai Za'afaran, akwai Latafa. Shuƙawata suna da yawa, idan na ce zan faɗa miki za mu ɓata lokaci sosai a gurin nan, abin sai kin je sannan za ki tabbatar. Ai kuwa idan haka ne ƙawata, lalle ya kamata a ce ni ma na ziyarci wannan shago domin sayan nagari mai da kuɗi gida, ko ba haka ba? Ƙwararre kuwa ƙawata, ai sai ma kin je sannan za ki tabbatar da lalle siyan nagari mai da kuɗi gida. To ƙawata, zan so kafin mu rabu ki ƙara tunasar da ni a inda wannan shagon yake, ta yadda zan samu sauƙin samunsa ba tare da na sha wahala ba. Shi dai wannan shago kamar yadda na faɗa miki yana a Kano ne a kasuwar Sabon Gari, wato a Jambulo, yana nan a Block A, shago mai namba 226. Sannan ba a nan suka tsaya ba, suna ba da tsarin kalolin turarukansu na kamfani daban-daban, suna da turaruka kala-kala ƙawata. Kyan gani bari na tafi saboda rana tana ƙara yi. Siyan nagari mai da kuɗi gida.
Siyan nagari mai da kuɗi gida. Muna maraba da dukkan masu siyan ɗaiɗai ko sari.
Muna maraba da dukkan masu siyan ɗaiɗai ko sari. Mun gode.
Mun gode.